Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga 'yan uwa, muna sallama da salati a bisa shugaba tare da alayensa da sahabbansa masu girma da wanda suka biyo addininsa da gaskiya tun daga zamanin sa har ila yawmul qiyamati. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan channel taku mai albarka, wato Gajimare TV Studio. A yau ma kamar kullum wannan channel ɗin ta kawo muku zazzafan sirri, wato na farin jini da wato kwarjini a cikin al'umma. Sirrin farin jini sirri ne wanda kowa da kowa yana da buƙata, maza da mata, yara da manya, tsofaffi da wato zawarawa, kowanne yana da buƙatar farin jini a cikin al'umma. Ko don samun samari ko kuma budurwa ta sami manemi na gaskiya ko kuma na haƙiƙa. Iya da kyau mutum ya dinga ƙoƙari yana yi wa kansa ko kuma yana yi wa 'ya'yansa ko kuma yana yi wa wasu nasa wato sirrin farin jini domin su samu wato karɓuwa sosai a cikin al'umma. To alhamdulillah, shi wannan sirrin farin jini sirri ne sahihi mujarrabi wanda idan ka gwada shi kai da kanka za ka gode wa Allah, tunda bai da wasu mahaɗai masu yawa kuma bai da wani wahala wanda za ka ce wayyo ka yi ka yi ka gaji ba za ka iya shi ba. To wannan baya daga cikin irin wannan tsari. Da haka farko dai abin da ya kamata ɗan uwa, ka yi mana subscribe tukuna, sannan ka yi mana like idan bidiyon ya ma kyau. Insha Allah za ka fa'idantu da wannan sirri mai albarka. Na'am, da fari za ka rubuta wato Suratul Nasri, wato idza jaa nasrullahi wal fath zuwa ƙarshen ta. Suratul Nasri za ka rubuta ta zuwa ƙarshen ta. Yawan ka rubuta ta ƙafa bakwai. Yau ita Suratul Nasr kenan ba har zuwa ƙarshen ta. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sadaqallahu al-azim. Za ka rubuta ta ɗanwa ƙafa bakwai kamar yacce na faɗa maka a fari. Yauwa sai ka zuba, sai ka samo zuma farar saƙa, zuma farar saƙa. Yauwa sai ka zuba ta a ciki, ma'ana a cikin rubutun. To haka za ka sha wannan in ka yi yau, to haka in ka rubuta iza ja'a ƙafa bakwai, sai ka rubuta wani hatimi ƙafa ɗaya. To sai ka zuba wa zuma farar saƙa. To haka za ka yi yau, haka za ka yi gobe, haka za ka yi jibi, haka za ka yi tsawon kwana 11 kana yi a jere. Insha Allahu farin jinin al'umma a wannan sai dai ka ringa ɓuya ma kar a ganka ko kuma ka ringa sa liƙafi. Saboda farin jinin al'umma duk inda ka je ana wane kana ina kina ina. Yauwa ba ana marmarinka ana marmarinki. Yauwa da haka insha Allahu za ka yi wa Allah godiya kuma za ka samu nasara, za ka ji daɗin wannan sirri insha Allahu mai girma. Yauwa wannan shine amana zuba azabatul hubbi. Yauwa a ciki wanda bai samu azabatul hubbi ba to sai ka tuntuɓi da lambobin. Yauwa a cikin wannan sirri. Yauwa ana zuba shi sai a haɗa sai a sha. Da haka mutum za ka ware tsawon kwana 11, insha Allahu za ka samu farin jini, mace za ta samu farin jinin mata, 'yan uwa kai maza ma nema. Haka shi ma namiji wanda yake neman aure zai samu farin jinin samari kai 'yan mata wanda insha Allahu za a samu biyan buƙata kuma za a yi wa Allah godiya. Da haka muna ba da wani sadaka ne albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da mu gudu tare mu tsira tare. Duka za mu ringa aikata irin wannan sadaka ne dama da kyakkyawan niyya. Shi sirri wato haƙiƙanin laƙanin yiwuwarsa to shine kyakkyawan niyyarka. Wanda yi wa kansa mummunan tanadi to sakamako nasa ne. Yasa ake so ko da yaushe a ringa yin sirri bisa ga hanyar da ta dace. Da haka muna godiya, muna salati da sallama bisa shugaba